Ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani update. A zazzafin update da muke samu shine labarin tsagaita yaƙi ko kuma labarin zuwa ƙarshen yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran da kuma uwar gijiyarta America inda ta shigar mata. Wannan labari ya fito ne daga bakin Donald Trump, inda yake tabbatar ma duniya cewa yaƙi ya zo ƙarshe. Amma wannan yaƙi ya zo ƙarshen da ya faɗa ya zo yana da alaƙa da ɗaukan wa'adi na kwana 60, kamar dai yadda ya zamanto a tsarin constitution na America. Ya ci kwana 40 ana yaƙi, baya da wannan kuma zuwa yanzu da ya kama kwana 20, still ya zama 60 kenan. So sanadiyar wannan ya ce a dokance yaƙi ya zo ƙarshe, sai dai ya ƙara da cewar duk da haka hankalin shi bai kwanta ba, bai ji daɗin yadda bai durƙusar da ƙasar Iran ba, saboda ta yi wasu nasarori wanda har yanzu abin bai masa daɗi ba, da kuma irin ƙudure-ƙudure da suka bashi na sulhu wanda sai an bi wannan matakan ne sannan za a zauna lafiya, kuma ya yadda ya amince da haka. Amma ya ce har yanzu abin yana masa matuƙar ciwo ba tare da ya ji daɗi ba. Sai ta ɗaya ɓangare kuma ta bakin Amerika, I'm sorry, ta bakin ƙasar Iran, inda ta ce ita bata da wannan tsarin nasu ba, zai iya yiwuwa wani shigo-shigo babu zurfi ne. Duk da haka suna nan zaman suna zaman ko ta kwana, ba za su iya taɓa amincewa mutanen nan ba, wanda mu ma kuma gaskiya mun goyi bayan haka. Zai iya yiwuwa wani strategy ne daban suke ƙara ɗauka. Ko ma menene, insha Allahu rabbi Allah ya fi ƙarfinsu. Tabbas Iran tana da target da shiri wanda hakan ba zai sa ta yi sakaci wajen yarda da mutanen nan ba. Kuma insha Allahu rabbi, sai dai abin da ba a riga an sani ba kuma shine ita idan ƙasar Amerika ta ce ta fita daga wannan yaƙin, to menene ita kuma a matsayar ƙasar Isra'ila wanda da ita aka fara ɗauko yaƙin nan? Za a ci gaba da Isra'ila ne ko kuma za a ci gaba da fafatawa da Isra'ila ba? Za ku ji mu cikin update na gaba idan kuna bibiye da mu. Kada ku manta na Rasulu Update ke kawo muku zazzafan update. Ci gaba da mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗaura. Kada ku manta da kuma da wannan button ɗin na like. A yi sauraro lafiya.
Shugaban rundunar sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda aka fi sani da Iranian Army, wato Major General Amir Hatami, ya fitar da mummunan martani sannan kuma da zazzafan gargaɗi zuwa ga ƙasar Amurka a halin yanzu. Major General Amir Hatami ya ce yanzu haka rundunar sojojin Jamhuriyar Musulunci tana cikin ƙarfin da bata taɓa samun irin shi ba a tarihi. Wato yanzu ne suke cikin ganiyar ƙarfin su sannan kuma da ganiyar shiri wanda sun shirya tsaf domin ci gaba da fuskantar kowace irin barazana da kuma kowane irin farmaki daga ƙasashen makiya. Major General Amir Hatami ya tabbatar da cewa sun tanda wato shiri da ɗamarar da wato makiyan suke ɗorawa a kowane lokaci domin farmakar su. To amma dai ya tabbatar da cewa a wannan karo abun ba zai wa makiya daɗi ba, kasancewar Jamhuriyar Musulunci sun samu sun jibge kayan aikin da ba su taɓa jibge irinsu ba, da sojoji jajirtattu sannan kuma da yawan rukunin sojojin da ba su taɓa tare da irinsu ba a tarihi sai a halin yanzu. Kowa ya san cewa yanzu an wuce kwana 60 ana gabzawa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yaƙin da aka kwashe sama da kwana 60 ana yi, wato wata 2. A halin yanzu dai ana jira a gani shin bayan martanin da wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da kaiwa a ƙasashen Larabawa da kuma wasu yankuna na yankin Gulf gabaki ɗaya, shin Amurka za ta dakata da kai mata hari a haka ko za ta ci gaba da kai har-haren? Jamhuriyar Musulunci ta Iran dai ta hau kujerar naƙi inda ta ƙi bin umarnin ƙasar Amurka na buɗe mashigin Hormuz, sannan kuma ta ce muddin ƙasar Amurka bata jaye shingen da ta sa a bayan wato Arabian Sea ba, ita ma ba za ta jaye wato shingen ta da Hormuz ba. A halin yanzu kowace ƙasa daga cikinsu, tun daga ɓangaren ita Amurka da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kowa yana shiri sannan kuma yana kimtsawa ne domin ganin cewa ko makiyin shi zai fara farmaka shi ko shi ya kamata ya fara kai farmaki. Kun san da cewa wato farmaki da ake kaiwa a yaƙi a wannan zamani a halin yanzu kala biyu ne. Akwai farmakin da maki zai fara kai maka ko kuma kai ka fara kai mashi hari, ko kuma idan ya kai maka hari to karama, abinda ake ce ma wato retaliation strike ko kuma preemptive strike. Wannan su ne abubuwan da wato ƙasashen duniya suke yaƙi da su a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma ƙasar Amurka sun saba kai preemptive strike ne ga ƙasashen duniya, wato kamin a farmake su suke kai farmaki ba tare da wanda za su kai farmakin ma ya san za a kai masa ba. To a halin yanzu Komin daren daɗewa, ana tsammanin irin matakin da Amurka za su ɗauka kenan da su da ƙasar Yahudawa na kai hare-haren haɗin gwiwa kamar da suka saba kaiwa a baya. To amma sai dai Jamhuriyar Musulunci Iran ta sanar da cewa a shirye take domin mai da martane-martane nan take bayan kai mata harin da ake tsammanin cewa wato fadar White House za ta umarci CENTCOM domin ta kaddamar. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Shin kuna ganin cewa wannan bayani na shugaban rundunar sojojin ƙasa na Jamhuriyar Musulunci da ake kira Iranian Army, wato Major General Amir Hatami, wannan gargaɗi da yake ma ƙasar Amurka, za ta duba ta gani ko kuwa za ta ci gaba da ƙaddamar da munanan aniyarta akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin ba tare da la'akari da hannunka mai sandan da shugaban rundunar sojojin yake yi ba? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace. A gode.
Wannan labarin ya karaɗe kafafen sada zumunta a wannan dare na 1 ga watan 5 na shekarar 2026 cewa shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a hukumance ya janye daga yaƙi, ma'ana ya kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakaninsa da Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, ga wasu abubuwa da ya kamata ku sani. Tsarin kundin mulkin Amerika ya ba wa shugaban ƙasa dama ya shiga kowane irin yaƙi da kowace ƙasa a duk lokacin da ya fuskanci akwai barazana, ko da ba da sahalewar majalisa ba. Amma fa wannan yaƙin da zai yi ba zai iya wuce na kwana 60 ba. In kwana 60 ya cika cif, to dole sai ya zo ya nemi yardar majalisa cewa shin wannan yaƙin a ci gaba da yin shi ko kuma kar a ci gaba. To yanzu kwanaki 60 sun cika cif, da fa yanzu bai isa ya ci gaba da yaƙi ba har sai ya nemi sahalewar majalisa. Idan kuma ya ce zai ci gaba, to ya karya kundin tsarin mulkin Amerika, kuma 'yan majalisa sai tsige shi. Sannan kowa san yadda Amurkawa mutanen kirki ba sa ƙaunar wannan yaƙi na zalunci da ake yi, domin yaƙi ne wanda ba shi da wata fa'ida. Kawai ana yin shi ne saboda a faranta wa Isra'ilawa, saboda su zama super power a Gabas ta Tsakiya, su zama suna mulkin kama karya, suna cin zalin ƙasashen Laraba kamar da suka saba. Da haka ake so ita Jamhuriyar Musulunci da ya zama cewa ta ce ita ba a isa a wannan abin ba, to a fara karya ta saboda kar ta zama barazana nan gaba wasu ƙasashen Laraban su ma su kwaikwayon irin halinta ko kuma su makale da ita su buya a bayanta su daina biya ga Isra'ila. Don haka ko da yanzu shugaban Amurka zai tura takarda cewa yana son ci gaba da yaƙi, kaso 2 a cikin 3 ba za su yadda su sa hannu Donald Trump ya ci gaba da wannan yaƙin ba. To sai dai in ƙasashen Larabawa ne da ita kuma Isra'ila za su ci gaba da yin yaƙin, amma Amerika directly dole yaƙi ya zo ƙarshe. Saboda irin wannan dalilan da kuma dalilai na irin ɓarnar kuɗi da asara da shi Donald Trump ɗin ya jaza wa Amurka, wanda ake magana cewa nan da shekara 5 ma ba za su iya recovery da irin kayan yaƙin da suka yi asara ba da kuma kuɗaɗen da suka yi asara. Muna roƙon Allah, Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara, Allah ya ba dukkan wani wanda ake zalunta nasara akan azzalumin da ke zaluntarsa. Amin summa amin.
To jama'a, ƙasar Amurka ta ce ta haƙura da yaƙin Iran a halin yanzu. Wannan dai wani mataki ne bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tura tawaga zuwa majalisa kamar yadda doka ta tanadar na cewa bayan kwana 60 dole ne a tura wakilai zuwa majalisa domin su nemo izinin wato kai hare-hare ko kuma dakatar da yaƙi. Idan dai har shugaban ƙasar Amurka ya shiga yaƙi na tsawon kwana 60, wato wata 2, ba tare da izinin wato majalisa ta ƙasar Amurka ba. Wannan da yana kunshe a cikin daftarin wata doka da ake ce ma War Power Resolution 1973, wanda ta tabbatar da cewa shugaban ƙasa yana iya shiga yaƙi na ƙasa da kwana 60 da wata ƙasa, sannan kuma zai yi kwata guda yana janyewa daga wannan yaƙi, wanda idan dai har wato majalisa bata sahale mai da ya ci gaba da kai wannan hare-hare ba a kowane lokaci kuma a kowace ƙasa ce a duniya, in dai yana so ya bi doka da oda sannan kuma ya guje ma hukunci daga zauren majalisa ko kuma daga kundin tsarin mulkin ƙasar ta Amurka. Shugaban ƙasar Amurka ya tura wato sakataren yaƙe-yaƙe na ƙasar Amurka da ake cewa Pete Hegseth, wanda ya je zauren majalisa domin neman sahalewar majalisa domin ci gaba da yaƙi. Daga ƙarshe dai an tafka muhawara, sannan muhawara ba ta daɗi ba, inda 'yan majalisa suka titsiye shi suka ce, shin wannan yaƙin da kuka yi a halin yanzu wace nasara kuka samu? Babu ansa. 'Yan majalisan dai hallau sun tambayi wato sakataren yaƙe-yaƙen ƙasar Amurka Pete Hegseth cewa shin kuna ganin nasara ce da Jamhuriyar Musulunci ta toshe mashigin Hormuz ga duniya, ga Amurka ga baki ɗaya ma? Sai wato shi Pete Hegseth ya bashi ansar da cewa eh, ai sun kulle mashigin Hormuz, mu ma mun kulle masu wato shashin ruwan su. Wai wannan ita kaɗai ce nasarar da ƙasar Amurka ta samu cikin kwana 60 na yaƙin nan da ake yi. Tabbas ya tabbata cewa ƙasar Amurka bata taɓa tafka abun kunya a yaƙi sama da abun tafka a halin yanzu ba tsakanin yaƙin ta da ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci Iran, wanda aka kwashe sama da kwana 60 ana yi, wato tun ranar 28 ga watan uku na 2026 nan da muke ciki. Daga ƙarshe dai 'yan majalisa Da kuma ɓangaren yaƙe-yaƙe na ƙasar Amurka sun cimma yarjejeniyar cewa za a dakatar da yaƙin nan a haka. Sannan kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ma ya amince da dakatar da wannan yaƙi a halin yanzu. To amma dai abin da nake so ku sani shine, ko bayan fiya akwai wata caca. Hitowa a ce an dakatar da yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wannan ka iya zama wani salo ne na yaudara wanda ƙasar ta Amurka za ta iya farmakar Jamhuriyar Musulunci a kowane lokaci da sunan mamaya. Sannan kuma duk da cewa ita ma Jamhuriyar Musulunci ta ce bata watsar da makamanta ba, tana nan, sannan kuma hannuwan sojojinta yana kan kunama, wato kine na nufin cewa kowane lokaci za su iya mai da artabu ko kuma martani idan har an ka farmake su. Sannan kuma ina so ku sani, kar ku manta, har yanzu ƙasar Amurka ta sanar da cewa dakatar da yaƙi ba yana nufin cewa za ta buɗe shingen da ta sa a Arabian Sea ba, ko kuma ta buɗe wannan shingen da ta sa bayan shingen da Jamhuriyar Musulunci ta sa a Strait of Hormuz. Wato har yanzu US naval blockade yana nan daram dam ba tare da an janye shi ba. To kenan magana tari tana nan cewa ko bayan fiya akwai wata caca. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku, wannan magana da muka samu masaniyar cewa wai Amurka ta ce ta janye daga yaƙi bayan kwashe kwana 60 ana farmakar wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, shin anya da gaske ne? Sannan zai zama gaskiya ko dai salon yaudara ne? Dama an ce yaƙi ɗan zamba ne, Amurka za ta iya kai mamaya a kowane lokaci. Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Shugaba Trump na Amurka ya ba da sanarwar cewa yaƙi da Iran ya ƙare. Wato a wani wasiƙa da shugaba Trump na Amurka ya aika ma Majalisar Wakilai na Amurka, ya tabbatar ma Majalisar Wakilai na Amurka cewa yaƙi da Iran ya zo ƙarshe, ya ƙare, sakamakon cikan wa'adi na kwana 60 da ya nemi izini daga Majalisar Wakilai na Amurka, kuma suka amince mai ya shiga yaƙi a lokacin, tunda 'yan majalisar wakilan na jam'iyyarsa ta Republican sun fi yawa a lokacin, sun amince mai. To bayan cika kwana 60 ɗin nan da amincewa kuma ya ƙare, bai kuma ƙara neman ƙarin wa'adi ba, to a doka yaƙin ya zo ƙarshe, in shi shugaba Trump na Amurka. Ya ce duk da haka amma bai cire tsammanin ƙara kai hare-hare ƙasar Iran ba, saboda har yanzu bai ji daɗi ba kuma bai farin ciki da irin buƙatu koko wasu daftari da Iran ɗin ta miƙa ma Amurka akan batun tsagaita wutansu da Iran ɗin da Amurka da Isra'ila. To ita kuma ƙasar Iran ta ce ita fa yaƙi bai ƙare ba, kuma a shirye take don ba wanda ya isa ya mata barazana. Amma Trump ya ce yaƙi ya ƙare, kuma jirgin ruwan yaƙi na Amurka Gerald R. Ford zai ƙara barin yankin Gabas Tsakiya bayan dawowar shi daga gyare-gyare daga ƙasar Greece. Zai koma a ƙara mai gyare-gyare don an ce gyaran bai yi ba. Yana daga cikin abin da na ƙara tabbatarwa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Wato ina gaya muku, inda aka ci gaba da yaƙin nan, in kuka saurari abin da wannan gayan yake cewa, ɗaya daga cikin members na delegate waɗanda suke wakiltar harkar tsagaita wuta da ake tattaunawa, ya ce billahi lazi huwar rahmanu, in dai aka saki aka ci gaba da yaƙin nan, aka zo aka kashe wayansu manya-manya da ke cikin Iran, ya kasance an kashe lidojinsu da wasu general ɗin sosai, sun ce, ya ce wallahi billahi lazi huwar rahmanu, abin da yake magana, duk wani memba, duk wani shugaba da ke cikin Gabas Tsakiya, abin da ya fara tun daga Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Kuwait, Qatar, ya ce wallahi duk ba za su ƙyale su ba. Kun gane? Duk abin da kai mun shi zan ma. Duk wani nasu leader in aka kashe musu shi, to su ma za su zo su sheke wannan lidojin na cikin wayannan ƙasashen nan. Ya ce irin wannan yaƙin da za su, in ya juya, in Amurka ta ƙara da yaƙin nan baya, to ba irin wai yaki ne na baya ba, yaki ne wanda babu nuna, babu kakkauta, babu nuna imani. Duk abin da suka yi musu ma za su aikata musu irin wannan. Duk abin da kuka yi mana shi za mu muku. Abin da yake shaida musu kenan. Wannan jan kunne ne ga ƙasashen Larabawa waɗanda suke haɗa kan da Amurka ana zuwa ana yin ta'addanci a cikin Iran. Don haka ku kiyaye.